Ya kuke gane mutum mai capacity har ku bashi shugabanci?
Na'am, eh, na farko dai gaskiya muna duba kana da sana'a, sana'ar da kake yi, ya kake zama da iyayenka, a unguwanku ya kake zama da mutane, wani irin tallafi kake ba su a kan abin da kake samu wanda bai taka kara ya karya ba, wani irin gudunmawa kake ba su iyayenka, especially iyayenka. Kamun kama kanka ya tabbata in ka fara baza ma iyayenka capacity, to shine capacity na farko.
wadata gida kanka.
Ka wadata su shine capacity na farko mu da muke ɗauka kana da capacity. And then sannan mu gani a jikinka, muna kallon wannan shi ma gaskiya kana capacity ne mai zaman kanshi. And then kuma kamar ni yanzu a cikin ƙungiyar kare mutunci, duk wanda yake cikin ƙungiyar kare mutunci ke kallon miliyan 5 a matsayin kuɗi, gaskiya bai da capacity da ake nema a wurin shi.
Yana da miliyan 5.
Yana da miliyan 5, ya ce yana mata kallon shi mai kuɗi ne, yana ji shi wani ne.
Yana kallon ta a matsayin
Miliyan 5 bai da capacity, ba irinsa ake magana ba, ma ɗan ƙungiya ba ne. To A ai ya ma fita.
Ɗan auren katanga ne.
To kamar misali zan miki da SM Ahmad, wannan yaron mai crypto na Abuja. Akwai wani magana da yayi, ya ce wanda yake da rubutu ne shi ma ya exactly, ya ce wanda yake da 1 billion ba mai kuɗi ba ne, ba kuɗi ba ne ma haka ya kira su. To ina zaune ne sai da na tashi, saboda ya yi min kamar wani dinjarin ɗina ne in ƙara tashi in nema kuɗi, saboda ana yana mutum yana kallon 1 billion ba kuɗi ba. Ba wai ya sa min kasala ba ne, ya sa min hoɓɓasa ne in tashi in je in nema. Kuma ya ƙara wani rubutu ya ce the same thing, ya ce idan mutum yana da miliyan 1.5 yana kallon kanshi a matsayin wani yana da kuɗi a hannun shi, ya ce shi wannan ba zai ma iya abota da shi ba, saboda bai ma san me yake ba. Kuma wannan magana haka take, kana da miliyan 1.5 kai baka san me kake ba, ai baka ma fara, baka ma san kuɗi ba. So gaskiya irin wannan duk su ne ba masu capacity ba. Ai a matsayin ka na mai capacity, mai nema, matashi, ya kamata hankalinka abin da zai dinga hankalto ma kana kallon irin su Dangote ne, su BUA, su AA Rano, su kawai su ne mafarkinka. Ba wai irin ka tashi kullum kana tunanin abin da zaka ci ka sha ba. A'a, a tara sannan a ma iyaye duk abin da ya kamata, shine muke kira capacity. Yanzu kamar shi Ahmad da nake muke magana, SM, shi ba yana cikin ƙungiyar mu ta capacity da ke gani, wannan ƙungiyar karan banci yana cikin ta 100%, saboda abin da yake yi dama wannan huɗu ba ƙungiyar mu ce. Abubuwan da motar da yake siya da abin duk abin da ke gani wannan huɗu ba ƙungiyar mu ne. So dan ƙungiyar mu ne kai tsaye, sai dai ba kowa ya san shi a cikin ƙungiyar ba sai mu da muke ciki. Kin san muna gane dan ƙungiyar mu ko da bai shigo ba. To shi na ɗaya daga cikin wanda muke muna gane su, ko da baka ciki muna gane kai dan ƙungiyar mu ne. Ai suna nan da yawa. Kin ga Malam Alƙali Zaria dan ƙungiyar mu ne, shi ba ma ya ma riga ya rijista, yana da shi malamin ƙungiya ne kuma mai capacity.
Yana capacity.
A alhamdulillah, ba a fa magana gurin malam.
Ba an ce ƙungiyar ta matasa ba ce?
Ai shi ma matashi ne, malam ai matashi ne, malam matashi ne sosai mai capacity.
Kun yi taro na kare mutunci. Wani ƙalubale kuka fuskanta a hanyar ku ta zuwa ko kuma a wajen taron kare mutunci?
Na'am, gaskiya a dai wurin zuwa alhamdulillah, dama dukkan kowace irin tafiya ana samun jarabawa ko wani ƙalubale. To da yake gaskiya mun riga mun biya kuɗin flight ne. To da muka zo sai muka zo muka yi mun zo latti, muka yi missing flight ɗinmu. So kuma muka yi yadda za mu yi, aka ce gaskiya ba za mu, sai dai mu biya kuɗin wani jirgi. In ba haka ba sai dai gobe mu tashi. So gaskiya wannan ƙalubalen mun fuskance shi sosai, ba yadda muka iya, haka muka ƙara biyan kuɗin wani jirgi muka yi flight ɗin saboda dai mu zo mu samu wannan taron akan lokaci. Kar mu samu mu missing nashi. To ta ƙalubalen da muka samu kenan gurin zuwa, amma wurin taro ƙalubalen da muka samu shine na yawan jama'a. To kuma wannan ba ƙalubale ba ne, alheri ne. Shi abin da za mu ce alhamdulillah ne, wannan ba ƙalubale. Mun samu yawan jama'a sosai wanda ba mu expecting ba, abin da muka yi tunani kenan ƙungiyar za ta tara ba. To saboda an ce taro na kare mutunci na baza capacity, kowa sai zuwa yake, kowa sai zuwa yake, ya zo ya ga yadda ake Baza capacity a kare mutuncin nan.
baza capacity.
Kuma sun zo sun gani, alhamdulillah. Kuma wannan ba ƙalubale ba ne, gaskiya nasara ce.
Wace tsaraba kuka zo wa da Kanawa tun daga Niger State?
Na'am, eh to kisan Kanawa mutanen mu. Kuma gaskiya su sun ce ko da me ka zo sun fi ka.
Fika.
Eh to ita wannan an fi kan, duk wanda ka ce ka fi shi komai, to ka taro ma kanka ƙalubale kala kala. Duk abin da ya nemo zai iya yaɓa ma, ko ya tambaye ka ko ya ce kaza ko ya ce. To ni tambaya ne nake da ita gaskiya akan Kanawa, kuma tambaya ce ta kalmar Hausa. So kaman kin ga Sokoto, Kebbi, Zamfara suna da wata kalma guda ɗaya wacce ma'anarta yana ɗauka ma'ana guda uku. So shine nake so in same ta a nan garin Kano. Tsaraba da na zo musu da ita kenan. Ita kan wannan kalmar da wani yanki na cikin jihar Niger su ma suna amfani da wannan kalmar. Ita ce kalma idan aka ce ma na yada. Ban sani ko kina jin Hausa.
Ina Bahaushiya ce.
To idan aka ce miki na yada, me ake nufi? Me na yada?
A wai na yada, ai ba haka muke cewa a Kano ba.
To me kuke cewa a Kano?
Mun yadda. Ko Na yadda.
Kun yadda? Ok. To ɗaya kenan.
Eh.
Zan ƙara ce miki na yada, ki ƙara bani wata kalmar irin ta.
Eh. Na gane.
An baki gane ba.
Na gane.
Na ce miki na yada.
Eh.
A kalmar mu na Sokoto ko can dai yankin mu.
Kuna kun yada.
Idan na ce na yada, yana matsayin ina ɗauka na haska.
Ok.
Na haska, kin ji ɗaya ko?
Bakacin larba.
Idan na ce na yada, yana ɗaukan abin da kika ce na yar ɗin.
Eh.
Idan na ce na yada, yana ƙara ɗaukan cewa na taɓa zuwa wuri kaza. Na yada zuwa wani wuri. Na taɓa zuwa. So irin wannan kalmar da take ɗaukan ma'ana Wajen sama da uku.
guda uku.
Yanzu yana baki ukun a taƙaice. To ina neman ta a nan Kano. Irin ta wadda Kanawa za su kawo min guda
Kalma guda ɗaya wacce za ta yi ma'ana
sama da guda uku. Kuma a suna, a rubutu, a duk abin a ɗaya ne.
Guda ɗaya.
Na yada. Za ta ɗau kalmar nan da na lissafa miki duka. Har sama da haka. To ita nake nema ni a wurin Kanawa. Tsarabar da na zo musu da ita kenan. Sun ce ko da me ka zo an fi ka, to ina so wannan a kawo min ita. Akwai kyauta mai tsoka da zan yi Allah yadda.
To masu kallo, kuna ji. Waɗan Neja State ne yake nema ya ƙure 'yan Kano. Tunda aka ce fa ko da me ka zo an fi ka, an fi ka ɗin. Muna da kalmomi da yawa wanda guda ɗaya ne kuma suna ɗaukan ma'ana da yawa a cikin garin Kano. Mu haɗu a comment section. A ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga ciyamomi na ƙungiyar kare mutunci?
Na'am. Eh, gaskiya yana da shawara ne gaskiya na dai ina zumuncin nan da muka ƙulla, ci gaba da ƙara ƙulla shi saboda abu ne mai kyau. Zumunci abu ne mai kyau. Dukkan mu da ke gani in aka haɗu kamar wani baka taɓa haɗuwa da shi ba, amma ya san ka kai a matsayin ka na ciyama. Da ka zo zai ce zaki ya ce mai Neja, mai Sokoto, mai Kebbi, haka zaki ji ta kowa na da bambatan state inda ka zo daga gare shi. Zaki ga abin kamar kun zama 'yan uwa. So kuma kasuwancin mu yana ƙara ƙulluwa. Dan kin ga yanzu ina son hula, sai dai in taɓo Tirawa.
Cikin ƙungiya, ciki kuke raba abubuwa.
Cikin ƙungiya zan kira Tirawa in ce ina son hula kala kaza, zai turo min ita daga Maiduguri. Idan ina son yadi ne, ina iya kiran Muhammad Magaji, Sa'ad Tajiri, duka ga su nan.
A bada.
Ana son abin da ya shafi abin da nake siyarwa, ni ma suna kira na, kamar Di Malam yana iya tambaya na yana buƙatan kaza duka. So wannan alaƙar da kasuwanci da zumuncin da muke, gaskiya ina ƙara kira gare mu, mu yan ƙungiya, mu ƙara ƙarfafa shi sosai 100% saboda in Allah da zai taimake mu.